Ni da 'yan uwana wanda muke da irin wannan tunani a majalisa, za mu yi amfani da wannan dama mu sake kakkaɓe wannan takarda da kuka rubuta a baya, mu sake duba ta, mu nemi kuma yadda na 'yan uwanmu don tabbatar da an saman ma traditional institution mukamai ko martaba da daraja da suka cancanta.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Maula Sale Jili, sarkin fada Karaye. Ina so ne a nuna jin daɗi da godiya da Ubangiji Subhanahu wata'ala ga mai girma Tajuddin Abbas, shugaban majalisar wakilai ta Najeriya, kuma wanda shine yan Zazzau, wanda ya yi ƙuduri na cewa zai tabbatar da cewa an saka ayyukan masarautu a kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda kamar yadda kowa ya sani an daɗe ana fafutuka na nuna wa gwamnatin tarayya irin muhimmancin da masarautu suke da shi wajen tabbatar da tsaro da tattalin arzikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Sanin kowa ne lokacin da mulki yake hannun masarautu, ga cewa na farko tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa sosai, don ku akwai kuɗi a bitulmani wanda ake karɓa kuɗin haraji, wanda wannan kuɗin haraji da ake karɓa bai tsaya kawai a kuɗin shiga ba, yana tabbatar da ingancin ɗan ƙasa a ko'ina yake. Saboda lokacin duk da ka je baƙon guri, abin da masarautu za su tambaye ka shine ka nuna musu takardar haraji. Wannan ya kama tun da kan mai unguwa zuwa dagaci, hakimi da sauran magabata. Sannan kuma yana kawo tsaro a ƙasa, wanda a wannan lokaci za ka ga cewa duk inda ka je sai an tambaye gurin wa ka zo, shirin sana'a gare ka, kwana nawa za ka yi, sannan a tabbatar da shi wanda ka je wajen shi din ya san ka kuma ya yarda da kai. Sannan a baka kuma ba ƙyale ka haka ba, sannan za a riƙa ci gaba da kula da duka irin abubuwan da kake gudanarwa domin tabbatar da cewa kai mutumin kirki ne. Sannan wajen ilimi za ga masarautu sukan tsaya tsayuwar daka su saka talakawa su kai 'ya'yansu, wanda in kuka duba shi mukamai tun daga jamhuriya ta farko ya zuwa kusan jamhuriya ta biyu kai har zuwa ta uku, za ku ga cewa waɗanda suke riƙe da manyan mukamai a ƙasar nan, kama tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, ministoci da sauran manya-manyan mukamai, idan ku duba za ga suna da alaƙa da masarautu daban-daban a wannan ƙasa. Saboda a wancan zamani za ga cewa duk waɗanda suka shiga makaranta za ga cewa daga fada suke ko kuma waɗansu wani fada. Wannan ya nuna cewa wato sarakuna sun jajirce wajen tabbatar da ilimi a ƙasar nan, wanda taɓarɓarewarsa ne ya jawo saboda rashin madafin iko a hannunsu. Saboda su har gobe har ya zuwa yanzu da nake magana, za ga cewa talakawa suna mutunta masarautunsu, suna kuma jin maganarsu, kuma suna jin shawararsu, saboda ana mulkarsu ba tare da son zuciya ba. Saboda haka wannan shugaba Tajuddin Abbas yan Zazzau ya yi hangen nesa ƙwarai da gaske wajen tunanin cewa za a shigar da wasu daga cikin aikace-aikace domin a sami abubuwan da masarautu za su riƙa yi wajen taimakawa gwamnati. Wannan ba ƙaramin hangen nesa ba ne, kuma wannan ba ƙaramin abin da za a jinjina masa ba ne. A wannan gaba nake so in kira ga sauran majalisu, musamman ita majalisar dattawa ta ƙasar nan da sauran majalisu na jihohi, wanda da yawa za ku ga cewa masu riƙe da mukaman majalisun nan da yawansu za ku ga cewa suna da alaƙa da masarauta. Waɗansu ma suna riƙe da mukaman masarautu a kawunansu, wanda ya nuna cewa in ba su da muhimmanci da daraja da gudunmuwa da za su bayar, ba za a ba su mukamai su riƙe suna alfahari da shi ba. Mai girma kakakin majalisar tarayya ya nuna babu shakka shi ɗan cikin wannan Masarauta ne wanda yake da kishinta, kuma muna fata duka sauran jama'ar ƙasar nan za a mara masa baya domin tabbatar da cewar an yi abubuwa da yawa a baya na cewa ya kamata a nema masa aikin yi, saboda ana suna da daraja a cikin al'umma, suna ba da shawara, suna ba gwamnati shawara. Idan abu ya lalace, in an gaya musu suka yi magana, za a ji maganganunsu. To wannan bai kamata ya tsaya a nan ba, ya kamata a tabbatar da cewa an sama musu aikace-aikacen da su ma za su yi alfahari ana yin gudanar da mulkin ƙasar nan tare da su da gudunmuwarsu. Ina fata za a ba wannan ɗan taliki jagora kuma jajirtaccen shugaba wanda za mu ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya masa jagora wajen tabbatar da wannan ƙuduri nasa tare da sauran 'yan majalisu 'yan uwansa wanda muke buƙatar da roƙonsu su mara masa baya domin tabbatar da wannan ƙuduri nasa.